وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa masu girma, yau huɗubanmu yana da take sabon shekara ga kuma ƙalubale sababbi daban-daban. Ina muka fuskanta? Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine ya halitta kuma ya daidaita halitta, kuma ya sanya dare da yini suna masu abin nan suna masu karɓan juna, amma ya zama darasi ga wanda yake mai tunani kuma yake so ya zama mai godiya zuwa ga Allah. Muna gode mishi, muna neman taimakonsa, muna neman kuma gafaransa, muna neman shiryansa, muna neman ya kare mu daga sharin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, Allah ya sa muna cikin shiryayyu. Wanda kuma ya batar, babu wanda ke da ikon ya shiryar da shi sai shi. Allah ya kare mu daga shiga cikin batattu. Shine yake faɗi a cikin littafinsa mai girma mai buwaya cewa lalle a cikin halittar sammai da ƙasai da kuma canzawan yini da dare, ma'ana wannan dare ya zo yini ya tafi, yini ya zo kuma dare ya tafi, akwai ababen lura, amma ga waɗanda suke masu hankali. Allah ya sa muna cikin masu hankali. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi, shi ɗaya tilo ne ake bauta mawa. Kuma ina shaidawa shugabanmu, masoyinmu, abin koyinmu, mai cetonmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsira gare shi da sahabbansa da iyalansa da kuma waɗanda suka bi hanyarsa har zuwa ranar sakamako. ‘Yan uwa, ina wasiya ga ni kaina da ku gaba ɗaya da cewa mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin tsoron Allah baya zuwa da komai face alkhairi, alkhairi na duniya da kuma lahira. Duk mutane, al'umma da suka zamo suna cikin tsoron Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala ba abin da zai gadan musu sai dai alkhairi. Shi yasa ko da yaushe Allah subhanahu wa ta'ala yake kiranmu, yake jawo hankalinmu kan cewa mu zama masu takawa, mu zama masu tsoronsa. Har ma banda haka ya kirayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ayan farko na Suratul Ahzab, ya ce mishi: "Ya ayyuhan nabiyyu taqillah", ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah. Ma'ana manzo sallallahu alaihi wasallama, Allah ma yana gaya mishi cewa ka ji tsoron, ya ji tsoronsa, duk da shi mai tsoron Allah ne, ma'ana ya jaddada tsoron Allahnsa. Har manzo sallallahu alaihi wasallama yake faɗi da sahabinsa cewa: "Ittaqillaha haythu ma kunt", ka zamo mai tsoron Allah a duk inda ka kasance, shin a fili ne ana ganin ka ko kuma a ɓoye, ka zama mai tsoron Allah. Bayan Allah, ‘yan uwa masu girma, yau wannan juma'a ita ce juma'a ta farko a wannan wata, wata mai alfarma cikin watanni guda huɗu da suke da alfarma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata game da su cewa lallai ƙididdigan watanni a wurin Allah 12 ne tun lokacin da aka halicci sammai da ƙasai. To amma a cikinsu akwai guda huɗu waɗanda suke ainihin masu alfarma. Kuma wannan wata da watan da ya wuce da watan da kuma ya wuce ya gabata kafin wanda ya wuce, ma'ana Zulqa'ida, Zulhijja da kuma wannan watan da muka shiga na Muharram, dukkansu watanni ne na masu alfarma. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi yabo, ya ambata a cikin waɗannan, ya ambaci waɗannan ayoyi. Ku sani, wannan kuma juma'a ita ce juma'a ta farko a wannan shekara, sabon shekara da muka shiga na shekara 1447. Lallai wannan shekara shekara ne na hijira, wanda ƙididdigansa ƙididdigan hijira ne, wanda ko da yaushe yana tunasar da mu hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Da sahabbansa daga Makkatul Mukarrama zuwa Madinatul Munawwara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira da sahabbansa zuwa Madina. To wannan irin lokuta sukan yana tuna muna ainihin hijiran, me ya kawo hijiran, wasu ababe suka faru lokacin hijiran, sannan kuma wasu ababe hijiran ya samar, sannan kuma wasu ƙalubale ne a cikin wannan hijira. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya yabo ga waɗanda suka yi hijira da waɗanda kuma suka ainihin karɓe su wurin da suka yi hijira, yake cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tuban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya karɓi tuban wanda suka yi hijira, ma'ana wanda suka baro Makka suka zo Madina da waɗanda suka baro sauran wurare suka zo ainihin Madina, dukkansu Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubansu. Banda su ma wal ansar da kuma ainihin mataimaka, ma'ana mutanen Madina wanda suka tarbi sahabbai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da suka yi hijira suka dawo Madina, wanda suka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake akwai wahala, akwai tsanani, domin zamaninsu mutum ma baya fitowa ya ce shi musulmi ne saboda bala'i da fitina. Amma su haka nan suka tsayu suka kuma bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ana ha maza ha mata, har suka ɗaukaka wannan addinin, har kuma addinin nan ya zo wurinmu, gashi nan muna cin garabansansa. Allah ya saka musu da alkhairi da abin da suka yi, kuma Allah ya haɗa mu da su a ranar tashi alkiyama. Yan uwa masu girma, ga mu a cikin shekara sabon shekara, kuma muna tare da ainihin ƙalubale daban-daban a cikin wannan shekara, ko da suka faru wancan shekara da yanzu, waɗanda suke daban-daban. Lallai duniya tana cikin baragada, tana cikin matsala, tana cikin yanayi, muna fuskanta matsaloli daban-daban da suka shafi siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, zaman lafiya, rashin tsaro da sauransu. Banda haka, ko mu a nan ƙasan muna fuskantar matsaloli daban-daban, muna fuskantar ƙalubale daban-daban na siyasa, ga tattalin arziki, ga rayuwa da zamantakewa wanda yake cike da haɗurra masu tsanani. Allah ya kare mu daga waɗannan haɗurra. Shi yasa nake jawo hankalinmu kan cewa mu yi dubi zuwa ga waɗannan abubuwa, mu ainihin waiwayi waɗannan abubuwa da na kawo guda huɗu ko da na biyar, kan cewa mu ƙoƙarin mu kalle su, sannan mu ainihin jaddada alaƙanmu da Ubangijinmu mahaliccinmu. Mu dawo mu kalli Allah subhanahu wa ta'ala, ko mu jaddada alaƙanmu da shi Allah subhanahu wa ta'ala kafin mu koma zuwa a gare shi. Shi yasa cikin waɗannan ababe da na kawo guda huɗu ko biyar, na farko shine mu tabbatar da cewa mun jaddada tauhidinmu. Wallahi mu sani cewa al'amarin tauhidi al'amari ne mai ƙarfi, mai girma, babu ma abin da ya kusa da shi. Dole ne mu tabbatar da cewa mun fahimci meye tauhidi, menene me matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, wane ne shi don mu bauta mashi yadda ya dace, wasu haƙoƙi ne nashi wanda yake ba a sa ko wani halitta a ciki, sannan wasu haƙoƙi ne da suka shafi halittu wanda ba a jingina su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibi ne mu fahimci wannan, mu sani cewa al'amarin tauhidi shine saƙon da dukkan manzanni suka zo da shi. Allah yana faɗi ya ce mun aiko ga dukkan manzanni, mun aiko ga dukkan al'umma, mun aiko mata manzanni, amma babban saƙon da suka zo da shi shine mu bauta ma Allah shi ɗaya tilo, sannan mu ainihin nisanci ababen bauta waɗanda ba Allah ba, su ne ɗawagit.
Mu sani wannan shine saƙon, kuma shine babban saƙo. Wajibi ne ni da kai, ni da ke, ni da ku gaba ɗaya mu tabbatar da cewa mun jaddada tauhidinmu. Mu sani shine kawai ɗaya tilo hanya wanda zai kai mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ana kauce shi ba za a je zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Malamai suna cewa dukkan ayoyin Alƙur'ani gaba ɗayansu, dukkansu, kowace aya ta ƙunshi saƙo game da tauhidi, game da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan ayoyi. Nan kwanaki muka yi kutuba akan tarihi kawai na Annabi Musa alaihi salam, tafiyan shi da Annabi Khidir, tarihin tafiyan Zulkarnain. Muka yi magana kan cewa waɗannan ababe saƙuna ne na tauhidi, saboda saƙon tauhidi cike yake a ko'ina. Shi yasa dukkan ayoyin Alƙur'ani sun magana ne akan tauhidi, shine babban saƙonsu. Wajibi ne da ni da ku gaba ɗaya mu koma mu fahimci Alƙur'ani. Malamai da suke karantar da mu Alƙur'ani su karantar da mu saƙon Alƙur'ani, kuma yayin da duk suke karatun fassara mana da kuma bayyana mana Alƙur'ani, su fiddo da matsayin Allah akan dukkan ayoyin da suke karantawa. Da wannan sai mu ceci kanmu ko mu ceci al'ummanmu, kuma mu haɗu da badaɗinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine shugaban tauhidi. Mu sani ayoyin gaba ɗaya suna shaida ne akan tauhidi, kuma suna kira akan tauhidi. Abu na biyu, dogaro ga Allah. Mu sani cewa dogaro ga Allah da fawwala al'amura zuwa a gare shi da kuma rataye dukkan zuciyoyinmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine hanya ɗaya tilo wanda zai sa mu cimma abin da muke buƙata, kuma mu ainihin samu kariya daga abubuwan da za su zama fitina a gare mu. Mu sani cewa lallai Allah ya kira mu a cikin ayoyi daban-daban cewa mu dogara ga Allah. Aya ɗaya da zan faɗi ambata a nan shine da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa tawakkal alal hayy allazi la yamut. Ku dogara akan wannan wanda yake rayayye kuma bai mutuwa. Wane ne wannan? Allah subhanahu wa ta'ala shine kawai wanda yake rayayye na har abada, sannan kuma baya mutuwa. Shi ɗaya aka ce a dogara a gare shi, shi ne yake da komai, kuma idan muka dogara a gare shi mun samu fita daga cikin matsalolinmu, ko mun samu albarkoki da zai lulluɓe mu da yardansa. Kuma duk wanda ya dogara ga Allah to ya isan mishi Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku shine shi bawa ya kasance ko da yaushe a ayyukansa yana tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ne, tsoron azaban Allah da kuma kwaɗayin rahaman Allah. In ka yi sallah, kar ka ba kanka aljanna. In ka yi sallah, na yi sallah, kar mu ɗauki aljanna mu ba kanmu, saboda wane ne mai aljannan? Allah. In muka yi wani saƙo, kar mu ɗauki kanmu mu tsumbula a wuta. A'a, mu tsaya tsakanin waɗannan abubuwa biyu, tsammanin abin nan rahaman Allah da kuma ainihin tsoron abin nan azaban Allah. Za mu iya fahimtar wannan hadisi da zan faɗi a gurguje. Manzo sallallahu fahimtar abin da ake nufi da tsayuwa tsakanin waɗannan abubuwa biyu. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da mumini ya san abin da ke tare da Allah na azaba, ba zai taɓa sakankancewa, wani ba zai taɓa sakankancewa ya shiga aljanna ba. Da mumini ya san azaban Allah, to da ba zai taɓa sakankancewa kawai ya shiga aljannan Allah ba. Sannan kuma da kafiri ya san ɗimbin rahaman Allah, da ba zai taɓa cire ainihin tsammani daga ainihin aljannan Allah ba. To ni da ku mu koma mu kalli wannan hadisi da kyau, mu sani cewa ya fassara mana abin da ake nufi tsayuwa tsakanin alkhawf wa raja. Allah ya taimake mu. Sannan abu na huɗu, mu tabbatar da cewa mun yantar, mun kuma tsarkake, sannan mun gyara zuciyoyinmu. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake sananne ne gare mu, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ku saurara, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau to komai ya kyau, Idan kuma ta lalace, to jiki ya lalace. Wannan shine ainihin zuciya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu tsarkake zuciyoyinmu, mu ‘yanta zuciyoyinmu daga shiga ababen da bai dace da su ba, bai dace da zuciyoyinmu ba. Mu bi Allah subhanahu wa ta'ala da zuciyoyinmu da kuma ayyukanmu. In just a summary, because of the nature of the weather, we are congratulating each and every one of us, even though we are entering new year and the new year amidst challenges. There are a lot of challenges worldwide going on here and there, even in Nigeria, in terms of politics, in terms of economy, in terms of whatever you can think of, there are a lot of challenges. But I am advising us to take note of these four things. One, we should make sure that we renew our own understanding on about monotheism. That is, understanding the position of Allah subhanahu wa ta'ala, follow him and likewise worship him accordingly. Two, we should put our own sole trust in Allah subhanahu wa ta'ala, not on anybody. And three, we should always, whenever, whatever we can do, whatever we observe, never should we attribute and carry ourselves to paradise or take ourselves to hell, but rather we should stand in between the two. That means in between hoping of Allah's mercy and at the same time fearing Allah's punishment. Then lastly, let's try to see that we purify our heart in such a way that we cleansing it in such a way that it follows only Allah and it doesn't tilt to anybody. That is why Prophet ﷺ made mention in a hadith that is well known to each and every one of us that there is a flesh in the human body. If it is good, everything is good. If it is bad, everything is bad. And that is the heart. Let's purify our heart. وصلوا وسلموا على خير البرية الذي صلى الله عليه وأمرنا.